Mutane muke ba.
Gaskiya ne.
Ai mu yanzu duk abin da zaka wai shige da fice, me yawa zauri, me yawa zauri?
Ba abin da iwa ranka ya daɗe.
To wani kuma abu ba shekara 1 ba, ba shekara 2 ba, ba shekara 20 ba, ba 30 ba.
Gaskiya ne ranka.
Dan ka fito kana wata magana ma ni yanzu akai na ai kai a banza.
Na sani ranka.
Me maka maganar wa'adin jin daɗi na ya zo.
Allahu akbar kabira.
Oho.
Ranka daɗe. Ni abin da na gani ai ribar jaki nisan kwana.
To A more shi.
duk girman sa mai amfanin sa.
Ƙauna ce ta sa na zo gurinki. Ke da ganin fuska ta kin san babu sha'anin wasa a cikinta. Na zo ne gadan gadan akan magana aurenki. Kuma ko mata na da na aura guda uku nan na gida, ba wacce na je mata sau biyu, zuwa ɗaya nake yi. Idan magana za ta yi maka kashe magana ne da ke sai in turo magabata a zo a yi magana. Ba sai ne ta zirga-zirga ba, ni ba yaro ba ne. Saboda haka ina so in ji daga bakin ki i ko a'a, magana ce guda ɗaya, amma ki tana irin ƙaunar da nake miki a zuciyata. Kwana da kwanaki, duk lokacin da kika zo shigiya ta ƙwar gidana na ganki, ko ina bakin masallaci a zaune kika zo shigiya, za ki ga na sau carbi, ke nake kallo, saboda ƴan sumulmulan yarinya ce ke.
To na ji. Amma sai na yi shawara gaskiya.
Kamar ya shawara, kamar wacce aka haifa a Majalisar Ɗinkin Duniya.
A'a to ai irin wannan maganan ka san dama sai da shawara.
To shi kenan.
Kar kuma in zo in yanke shawara ka ɗauke ni wata maƙaryaciya ko mayaudariya.
Ga ni ga ki gama magana kawai a sa ranar biki a yi gaba ɗaya haihuwa da hanji, kuma kya tsaya ki neman kwano-kwano. Kar ki man haka.
Ni dai ka bar lokaci.
Wannan shi ake kira samun guri, wai bawa da baccin rana.
Ina tabbatar miki. Karɓar harajin nan mu ne za mu karɓa mu kai wa gwamnati.
Alhamdulillah. Kakata ta yanke saƙa.
Saboda kwanan nan za ki dinga ganin fuskarki a cikin miyar da kika yi a gidan nan.
Kamar in yi huɗa mai gida. Dama ɗan abin da muke samu ba isan me yake ba mai gida.
Kai, kai.
Ka amma na ji daɗin wannan labari da ka zo min da shi mai gida.
Yanzu abin da ke so da ke.
Eh.
Wasan baki zaki. Da adashi zaki shiga.
To.
Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kwanan nan zaki sake hawa in Allah wallahi. Alƙur'anin Ubangiji
Sai gida na wallahi kamar in maka buɗa nake ji.
Allah.
Nan gaba sai hakimi.
A'a shi dai. Yanzu ku kwantar da hankalinki. Zan sa a gyara ɗakin na a mata fenti. A samu su ɗauri a fita ƙofa daga nan ɓarin.
Me za ka yi da Amarya.
amarya mana? A to yanzu ba saboda Allah yanzu a daga ina dagaci in dinga zama da mace sai kamar tocila.
Dan ka samu na maka addu'a wannan abun arzikin ya shigo shine har za ka riƙa min zancen amarya, wallahi sai in ci gaba da addu'a duk abin da aka kawo ma ya.
Kwantar da hankalinki, ba za a yi ba. Ba za a yi ba shikenan.
Ha kawai kuma mai kwanci arzikin ni kadai za ka ce wata amarya, me za a yi da amarya?
Kwantar da hankalinki da girman Allah.
Ha ba ni ba na son haka wallahi.
Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
A da lafiya.
To madalla.
A da lafiya.
Dan ba sai ta aure ba Allah ya tsine albarka hauka ake zauna da ke mace ɗaya kamar tocila hauka ake ina. Za a ga aiki. Eh, farin aiki za a gani alkur'an. A'a. Eh, tun da gwamnati ta ce tana neman a karɓi haraji.
Eh, Eh,
to ya ko za a karɓi haraji. Ba dare ba rana. Sanyi da damuna.
Eh, yawwa,
inda duk mahaluki yake a garin nan.
Eh,
ya biya haraji wallahi.
Yawwa. To, eh ranka ya daɗe.
Mu fa duk abin da ka samu a kansa za mu tafi ranka ya daɗe.
Eh,
babu canji kuma ba gudu babu ja da baya ranka.
Eh,
to maganar haraji ranka ya daɗe, akan me za a karɓi haraji?
Eh.
Aka ji ka wa shamaki. Eh, Allah na tuba an san gaban azimi ko tukunya gidanka.
Eh,
ko tukunya gidanka in ka tsaya ka duba ai ba a zama mace banza take ba.
Eh,
gaskiya ne ranka ya daɗe.
To sai ka duk tukwanen da suke garin nan.
Eh,
kowanne sai an biya ma haraji.
Yawwa, eh.
Kai akuyar gidan mutum, akuyar gidan mutum. To a ce a biya mata haraji.
A ranka daɗe. Ranka daɗe, kwanan nan fa aka gama kusha-kushi na dabbobi. Yi mara tsuntsaye a baya. Kuma aka zo aka yi kusha-kushi na dabbobi na gari.
Eh.
Yanzu dabbobi nawa aka rasa a garin nan, yanzu aka ce su biya haraji, kana ga ba ta da hankali ba?
Waziri.
Eh?
Ina da magana.
To.
Allah ya sa ka fahimce ni.
Amin.
Shi magana kusha-kushi da aka yi.
Eh.
Tun da kake akwai wanda ya taɓa ɗauko nono ko da rabin ƙwarya ne ko da ludayi biyu ne.
Eh.
Aka daka maka ‘yar fura-furan nan aka aika ma gidanka.
A'a.
To kai kake jin tausayin mutane, mutanen yau su kuma ba sa jin tausayin kansu.
Wannan gaskiya ne.
A'a.
Gaskiya ne shamaki.
Yawwa eh.
Eh.
Da ni da ku gaba ɗaya, mu haɗu gaba ɗaya aikin nan tare za mu yi.
Eh.
Yawwa eh.
Ko ba gaskiya ba?
Ayayi.
Eh.
Yawwa.
Ayayi.
Ku mora ni ma in mora.
Wannan magana fa ta yi alaji.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. To.
Iyakata dai ku kaɗo ni kuma zan tare.
An gama ranka ya daɗe.
Nan madalla.
Gafara ai to. Ka fito?
Wakili.
Na'am.
Iko Allah. Na da ma muka mamaye ka.
Ah, mutane sai an dinga sallama, an dinga sallama. Ba ku fitowa?
Ai dama zan fito yanzu. Ya ne zan
To. Kaza na gani.
Eh. Yaro ne yake sha'awar kiwo na so masa kuma zan mai ta kasuwa yanzu saboda sun zo wasu yayi.
Wato har ka je kasuwa ka sayo kaza.
Yau.
Ba ka shi ma shigo da ita garin nan. Ba a sani ba ma ko?
To. Yau zan yi.
A so giji ka zo. Cif! Wato yanzu kai ka je ka so kaza baka san halinta ba, baka san dalilin da yasa mai ita zai sayar ba. Ka je ka sayo halin ita wannan sarkin cako ce da zo ta lalata kajin anguwa duk ta koya musu cako ko? To yanzu wannan din an mata haraji?
Haraji.
Eh.
Yau wakili haraji ai ba a fara ba tukuna na gwamnati ai ba an ce za a yi ba ne.
To haka kace ko? Haka kace?
A'a.
A'a, kai ka faɗa da bakinka ba fara haraji ba a garin nan?
To na gani.
Wannan magana kamar ka faɗa a gaban dagaci, ka ko san halin dagacin garin nan. Mafi sauƙin zance, wanda ya fi kowanne sauƙi, ka ba da wannan kazar a madadin duk kayan da yake cikin gidanka kuɗin haraji ne a kai wa dagaci ya ganta in taimar a soya mar.
Wakili.
Na'am.
Yau ka san wannan kaza ta yaro ce ba kuma ni ba zan ga wa yaron.
Da kai da yaron nawaye duka. Ba na dagaci ba ne? Eh?
To yanzu dai ba yanzu shikenan ba abin za a yi.
To shikenan riƙe kaza. A riƙe kaza.
A yalla ba haba wakili, haba wakili.
A riƙe kaza. To.
Haba ai ba mu haka da kai.
To me kake so a yi?
A taimaka mu wakili. Sai mu haƙura a kai yalla bai wannan kaza sai a bar ta haka a matsayin harajin.
To. Maganta?
To suka ma kwai take yi.
Ka amma nauyinta bai kai ba.
Ai kwai take aka ce.
Gaskiya ka ba da na magi.
To wakili ni fa naka yin wakili.
Sai ka ba da kuɗin magi. Ranta ma, ranta ma. In ka ce ranta ma sai ranta ma.
To ba yawa dai ko.
Ba yawa.
To shi wa kuma.
Ah, ya wuce fan ɗaya?
To shi ke wakili, shi ke wakili.
Eh, kuma muddin wannan magana da muka yi ni da kai ta je bakin wani. Wayyo.
Haba wakili.
Wayyo.
Haba wakili ka gani.
Kai. To, na cikin baki mafitar zance. In dai baka yi masa saiti ba, wata ran sai kayi ladama ko ka ji kunya. Kayi barin zance.
Na gode.
Allah kayi barin zance.
Alƙawalin Allah bai taɓa tashi ba. Da ni da Alhaji Musa Jidda Toran Giwa. Musa Jidda Toran Giwa. Farin miya sai kallo gariji ya sama bara ban mai ƙarfi. Musa Jidda sai wa ta rana labarin mu ko dare ko rana. A wallahi ba buɗe dan ba, rufiya nake yi.
Eh, Ribewa?
Rufiya nake yi, wallahi rufiya nake yi. Rufiya nake. Haba. Haba. Mai fako ɗan tarko.
Eh?
Fako na kai?
Eh, tsoho mai wayo? Mai gudun haraji? To Allah ya kama kai. Eh?
Na'am.
Haraji muka zo karɓa.
Wallahi babu. Ba na da abin da zan iya biyan haraji. Wannan dai girmanta da kake gani ba kayan 2,000 a ciki.
Wa, ai dubu wai kuma 12,000 za ka biya haraji a wannan gurin.
Wallahi. 12,000?
12.
Wallahi ne kamar tsawa ta faɗo min. 12,000 a marar nan. Barin garin na ya bani, ya wallahi barin garin na ya kama ni.
Baka yadda ba ne? A daman za ka bar gari.
Ka san Allah garin nan zan bari mu ba zan tafi gurin ɗan adalan mubi fari mai fara aniya Alhaji Musa Jidda damuna ba ka mugunta.
Shi ma ya biya haraji. Ko yana mubi ya biya haraji. Tunda ya san ka. Ba dai ya san ɗan garinmu ba?
Ya sani.
To shi ma sai ya biya haraji sai dai ka tsallaka Kamaru. Can ne ba 'yan ƙasar ba ƙasar mu ba, ba Najeriya ba.
Gidan fa da nake ciki wallahi Musa Jidda ne ya siya min shi.
Za mu ƙwace.
Kuma mata na uku.
Ka faɗa masa za mu ƙwace.
Ɗan abin da nake samu a shagon nan kai ka san me a cikin shagon nan.
To menene a ciki wannan shagon? Mun san dukiya ce, akwai kujerar mata, akwai kabewa, akwai albasa, akwai bulugari, sai ragaya.
Eh, haka ne, haka ne, haka ne. Akwai ragaya, akwai tsintsiyar laushi da ta kwakwa.
To,
To gaya min abin da zan siya jaka guda ma a cikin waɗannan.
buhun goruba fa.
To goriban nan nono ce.
Nono ce.
Fucika fucika.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakare.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan nan ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.